Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata a ranar Lahadin nan. Yayin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta yi barin maki, kuma za a iya cewar ta ba da dama wa Real Madrid daman da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ta gagar amfani da shi a wato ranar Asabar ɗin da ta gabata. Tunda mun ganta ta tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, yayin da ita kuma Barcelona ƙungiyar ƙwallon gaba ta Almeria ta shammace ta. Za mu duba na tsanaki dangane da ƙungiyar ta Barcelona. Kazalika a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko wasa ɗaya tilo da aka fafata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur ta ci gaba da sanya matsin lamba akan mai horas da 'yan wasan Chelsea a daidai wannan gabar Graham Potter, bayan ƙungiyar ta Tottenham Hotspur ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a karawan da suka yi. Za mu dubi wannan karawa ma. Kazalika ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ƙungiyar da karan farko bayan shekaru kusan 6 ta samu nasarar lashe kofi a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao. Shi ma za mu dubi wannan kara mu ga yadda abubuwa suka kasance wa ƙungiyar ta Manchester United. Kazalika a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya kwa yanzu kan fa ya tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ta ba da tazarar maki wato 18 bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Inter Milan ta ji jiki a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna. Za mu dubi wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa da Inter Milan ta yi mu ga yadda abubuwa suka kasance, kuma mu ga shin yaya daman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli na lashe gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. To mu faro daga karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tunda mun ga yadda ƙungiyar ta Barcelona dai a karan farko tun watan Oktoba aka doke ta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kazalika aka zira mata ƙwallo karan farko tun watan Nuwambar shekara ta 2022, yayin da ƙungiyar ta Barcelona ta yi tuntuɓe bayan wata da watanni. Barcelona ne da alama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta karya alƙadarinta bayan duka da ta sha a hannun ƙungiyar ta Manchester United a tsakiyar mako, inda United ɗin ta doke ta a gasar cin kofin Europa, yayin da a halin yanzu kuma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya an sake doke ƙungiyar ta Barcelona da ci ɗaya tak mai ban haushi a karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria. Ban san me mai horaswa Xavi yake tunani ba a daidai wannan lokaci, ban san me jerin 'yan wasansa suke tunani ba, duk da cewar ƙungiyar tana fuskantar ƙalubale na raunukan 'yan wasa da dama masu matuƙar muhimmanci, amma duk da haka ya kamata a ce ƙungiyar da take neman lashe gasar ajin league tana lashe irin waɗannan wasanni karawa da ƙungiyar irin su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria. Dama idan ƙungiya tana fafutukan neman lashe league tana fuskantar irin wannan ƙalubale na faruwa ko da fitattun kungiyoyi ne ma a shekarun da suka gabata, wanda akwai matakin da za a zo za su tuntuɓe, za a yi tangal-tangal, amma duk da haka su ci gaba da kasancewa a saman teburi, wanda a halin yanzu kusan hanyar da Barcelona take yunkurin ɗauka kenan, tun da gashi ta yi ɓarin maki a karan farko bayan wata da watanni a daidai wannan gabar. Dan wasa Robert Lewandowski bai iya ceto ƙungiyar Barcelona ba da jerin yan wasan da irin su Gavi da dai wato dan wasa da ke tsakiyar fili Frenkie de Jong tare da Sergio Busquets, dukansu ba su samu sun taɓuka abin kirki na ganin sun wato tsallakar da ƙungiyar ta Barcelona daga wannan ƙalubale ta fuskanta a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria. Akwai sauran aiki a gaban Xavi Hernandez, wasanni 23 kacal aka fafata idan ka dubi jerin wasannin gabaki ɗaya kenan, kuma tazaran maki 7 tsakanin Barcelona da Real Madrid, wanda Real Madrid mun gani da tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Har yanzu dai Barcelona tana da daman ci gaba da makalewa a saman teburi, har yanzu tana da damar lashe gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Da a ce Real Madrid bata samu da a ce Real Madrid kai ta kwashi maki a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico, to da fa labari ya dawo sabo fil, tunda da yanzu maganar maki 5 ake, amma duk da haka maki 7 ko a baki idan ka faɗa ka san yana da ɗan kauri, kuma ka san akwai ƙalubale akan duk wata ƙungiya da take yunkuri na ganin cewa ta kulle tazaran maki har 7 da ke tsakaninta da wata ƙungiya. Za mu jira mu gani dan da 'yan makonni masu zuwa, kamar yadda mutane suke faɗa, wasu suka bayyana cewa ba a fara fafata wasanni a gasar cin kofin league sai an kai ga wasanni 25. Gashi da yanzu mun kai wasanni 23 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu jira mu ga Xavi Hernandez tare da jerin 'yan wasansa, shin ya abin zai kasance, za su farfado ne ko kuma a'a za su sake mika gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tare da mashahurin dan wasan ta Karim Benzema da mai horo zuwa Carlo Ancelotti, wanda suke ci gaba da yunkuri na ganin sun samu wani abu a wannan kakar, akalla ko da kofi guda ɗaya tilo ne na ganin sun lashe. Tunda a ranar Alhamis suna nan gasar cin kofin Copa del Rey tsakanin Real Madrid da Barcelona, kazalika kuma suna na gasar cin kofin Zakaru, yayin da gasar La Liga kamar yadda kaji tazaran maki 7 tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya nan da 'yan makonni masu zuwa. Amma fa idan Xavi ya kwabar da Gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To babu wani abu da zai yi wanda za a iya yafe masa na ganin an sallame shi. Ko a yanzu ma inda ni ne shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, duk da ƙalubale na rashin kuɗi da dai sauran abubuwa da ƙungiyar take fama da shi, tuntuni da na kaɗa shi. Saboda babu yadda za a yi mai horaswa ƙungiya irin Barcelona ta adabo da gasar cin kofin zakaru kakan wasa biyu a jere na dangana gasar cin kofin Europa kuma baya kan lashe gasar, duk doke Barcelona ake ana koranta, kuma ya ci gaba da kasancewa tare da aikin sa ƙungiya. Ai ko ni ne sallaman sa zan yi, amma tunda mahukunta ba su yanke hukuncin sallaman sa ba, to shikenan. Tunda ya taka musu muhimmiyar rawa a shekarun da suka gabata, ya tallafa a ƙungiyar matuƙa. Xavi Hernandez dan wasa ne wanda ya matuƙar tallafa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda mutane da dama ma suna ganin cewa saboda irin wannan guduma da ya bayar a shekarun da suka gabata, shi yasa har yanzu ke zama a matsayin sa ne mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Amma bayani na gaskiya shine dole ne Xavi Hernandez ya farfado, dole ne ya san cewa akwai aiki a gabansa, kuma dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta lashe akalla gasar cin kofin La Liga ko kuma gasar cin kofin Copa del Rey. Duk da a tsakiyar wannan kakar a watan Disamba mun ga yadda suka kare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin Super Cup na ƙasar Spaniya, inda a ƙarshe Barcelona ta tsira da wannan kofi. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mu tsallake gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ko mu dangana ƙasar Ingila, mu dubi karawar Tottenham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Chelsea ba kanta, abubuwa ba suna ta ƙara rincaɓewa ne kawai, babu wani sauƙi, babu wani samun sauƙi da Chelsea take a daidai wannan lokaci. Abubuwan kawai ƙara taɓarɓarewa suke, suna rincaɓewa, abubuwa suna ta ƙara shigewa mai horoswa Graham Potter duhu. Ai tun matakin da Thiago Silva ya furucin cewar mai horoswan yana da mu'amala mai kyau da mutane, yana da nagarta, amma sai dai a wasu lokutan yana yin abubuwan da ba su ba ne abin da suke tsammani. Ya dai ba masa a matsayinsa na mutum, ya jinjina masa, amma a matsayinsa na mai horoswa wannan bayani da ya kamar yana nuna cewa akwai abin da mai horoswan ba shi da shi, wanda wannan bayani da na gani ya alakanta shi kusan da mai horos da 'yan wasan Manchester United tsoho Ole Gunnar Solskjaer, wanda shi ma kusan abin da ya kasance kenan. Mai horoswa ne wanda yake jan mutane a jiki, yana da mu'amala mai kyau da mutane, amma idan an je can sama abubuwan sai a hankali ba kanta. Duk da cewar shi Graham Potter mun ga aikin biya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, wanda a wancan lokaci ma ko lokacin da ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ma dai da na kalli lambobinsa wasanni da ya fafata, rashin nasararsa ya fi nasarar da ya samu yawa, ko da a karamar ƙungiya ce ai ya kamata a ce kai wani abu tazaran kuma fa da ɗan dama gaskiya, kaga akwai matsala kenan. To ga dai shi nan a Chelsea matsin lamba kawai ke ƙara sanyawa kansa, tunda mun ga Tottenham Hotspur ta doke ƙungiyar ta Chelsea da ci 2-0 a karawar da suka yi a wasan hamayya na birnin London a filin wasa na Tottenham din. Chelsea ne kaɗai ƙungiya ɗaya tilo wanda tunda Tottenham ta gina sabon filin wasanta, Chelsea bata taɓa shan kayi a wannan filin wasa ba. A kowane lokaci idan ta dangana wannan filin wasa tana samun nasara a wasan da suke fafatawa, babu canjarar nasara kawai Chelsea take samu. Amma yanzu Graham Potter ya zo, Chelsea ta yi wato shakashi a wannan filin wasa. Ana dawowa hutun rabin lokaci, wato dan wasa Oliver Skipp ya shammaci ƙungiyar ta Chelsea, ya zira wa ƙungiyar ta Tottenham ƙwallon ta na farko, yayin da daga bisani ko kafin karkare wannan wasa Harry Kane, wanda za a iya cewa dai ana maganan wasan hamayya na birnin London ne, kar ma kai tunani biyu idan baka kalli wasan baka ga an zira kwallaye biyu ko uku, ko da ƙwallo ɗaya ne ma zaka dasa a ranka Harry Kane ne, sai dai idan ka duba ka ga ba shi ba ne. Dan wasan ya san sirrin fafata wasanni a wasan hamayya na birnin London, kama daga karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United, mafi akasarin lokuta za ka ga dan wasan yana zira ƙwallo a ragar waɗannan kungiyoyi. To gashi dai ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Mai horar da 'yan wasan Chelsea fa akwai matsala a gaban sa gaskiya. Dan bayanai da suka fito a makon da ya gabata, idan baka manta ba, lokacin da Southampton ta duke ƙungiyar ta Chelsea a filin wasan ta na Stamford Bridge, magoya bayan Chelsea suna nuna rashin goyon bayan su, wanda a tattauna da mai horar yaƙe kafin tunkaran karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur ya bayyana cewa mutane da dama suna tura masa saƙonni ta wato kafan email, suna turo masa da saƙonni suna fatan ya mutu, iyalansa su mutu ko za su samu sauƙi. Kuma bayanai duk tun bayan wannan su nuna cewa mamallakin ƙungiyar Graham Potter, ko ce Todd Boehly kai, da sauran mamallaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wanda suke da hannun jari a ƙungiyar suna da ƙwarin gwiwar cewar mai horaswa Graham Potter shine mai horaswan da ya dace har yanzu, shine mai horaswan da zai ci gaba da jagorantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea har yanzu, shine mai horaswan da zai kawo nasara a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ai ko suna cikin matsala. In ga ma gaskiya kenan, suna cikin gagarumin matsala. Dan ni ban ga ta hanyar da mai horaswa Graham Potter zai kawo ƙungiyar ta Chelsea abin da take buƙata ba. Dan a duk matakin da ƙungiya mai horaswa ya fara maganan yanayin yadda kungiyarsa take taka leda ba wai sakamakon wasa ba, akwai matsala fa kenan.
Dan baya ma tunanin samun nasara, kawai damuwarsa yanayin yadda 'yan wasansa suke taka leda. Dan gaskiya a karawa da Chelsea da Tottenham ma ban ma ga irin wato suna taka ledan da jajircewa na ganin suna ci gaba da samun damammaki, suna gagarin zira ƙwallo. Chelsea dai akwai matsala gabanta, ba ta iya zira ƙwallo, ba ta iya kuma. Yanzu an zira wa Chelsea kwallaye 25, ta zira 23 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. An shiga zare ƙwallayen gabaki ɗaya ma wanda ta zira a daidai wannan lokaci a wannan kakar. Gaskiya akwai aiki a gaban Graham Potter, jan aiki ma kuwa. Watakila ko a halin yanzu idan Chelsea ta sallame shi, dan gaskiya gwanda a bar shi kawai kare kakan wasan, dan su haƙura kawai su ta'adda akar su dangana gasar Championship, su makale a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tunda kaman a mataki na 10 ma an shaƙe su ne, sun makale ba gaba ba baya, kiki kakadin duk ya gagara, kawai an makale ne can a wuri ɗaya an tsaya. Chelsea dai watakila dan ta kasance a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana da mai horaswa Graham Potter, watakila a nan Chelsea na iya sallamansa. Amma halin yanzu gaskiya su bar shi kawai karasa kakar, dan koma waye ne zo haka ne za a ci gaba da tafiya tangal-tangal, sai dai dan lokaci ya ɗauka, watakila zuwa farkon kakar wasa mai kama su sannayi. Amma da alama ma Graham Potter zai kasance a Chelsea zuwa ƙarshen wannan kakar, da alama zai kasance a Chelsea har zuwa farkon kakar wasa mai kama. Idan bai inganta abubuwa ba ne, a nan ne nake ganin watakila suna iya sallamansa, saboda kalamai da mamallakin ƙungiyar shi Todd Boehly a farkon zuwansa ya ganin cewa yana a kowane lokaci yana da yakinin daraja aikin da koma waye yake a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda hakan ya sanya suke ƙoƙarin daraja aikin da shi mai horaswa Graham Potter yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, duk da cewa sun sallami mai horaswa Thomas Tuchel, wanda wannan shine babban kuskure da shi shugaban ƙungiyar mamallakin ta a daidai wannan lokaci Todd Boehly din ya tafka a nawa ganin. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea mu dubi Tottenham Hotspur. Mai horaswa Antonio Conte zai da ya samu kungiyarsa cikin ƙwarin gwiwa, cikin kwarjini da kuma taka rawar gani kamar bayan da ya barta ba. Tunda lokacin da ya tafi suka dangana ƙasar Italiya sun sha kai a karawan da suka yi da AC Milan, Leicester City ta caca ta wato casa su. Suka bar shi a can ƙasar Italiya da suka kara da AC Milan, suka dawo ƙasar Ingila, suka dawo suka ci gaba da fafata wasanni. Tun bayan barin sa dai a wancan lokaci sun samu nasarori cikin wasanni uku da suka fafata, inda sun doke West Ham United, gashi kuma sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a mako 2 a jere. Lokacin da mai horaswa wato Antonio Conte ya tafi tiyatar na farko ma sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kamar yadda mai horaswa na riƙon ƙwarya a daidai wannan lokaci mataimakinsa Stanley ya bayyana cewar ƙungiyar tana cikin ƙwarin gwiwa, tana cikin dukkan matakin da ya dace shi mai horaswa Antonio Conte da ya samu ƙungiyar, kuma halin yanzu mai horaswa a shirye ke na ganin ya dawo ƙungiyar a daidai wannan lokaci, tunda tun ya tabbata cewar ya murmure kuma ƙungiyar ta Tottenham Hotspur ma ta murmure. Za dai mu jira mu gani. Chelsea ko ce Tottenham Hotspur za ta shiga mataki mai matuƙar muhimmanci a daidai wannan lokaci. Za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United a gasar cin kofin FA, za ta kara da Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kafin ta fafata wasan ta na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a filin wasanta. To waɗannan kwanaki masu matuƙar muhimmanci ne. Dole Antonio Conte shirya tunkarin waɗannan kwanaki, kuma dole ne yana sane da cewar ƙungiyar ta Tottenham ta wato tsammaci wani abu daga gare shi a cikin waɗannan jerin wasanni huɗu da za a fafata. Chelsea dai kwance Tottenham kai afuwan a daidai wannan lokaci ta riga ta shiga cikin jerin ƙungiyar huɗu na farko, ta ba da tazarar maki kusan 5 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United da ke mataki na biyar. Kuma idan ana maganan ƙungiyar da ta iya fafutukan neman kasancewa a mataki na huɗu a teburin Premier, baya Tottenham. A kakar da ta gabata ma mun ganta ƙarƙashin jagorancin Antonio Conte, gashi a halin yanzu ƙarƙashin jagorancin Antonio Conte za mu jira mu gani shin za ta samu wannan gurbi na mataki na huɗu ko ko a'a. Manchester United ita ma a birnin London filin wasa na Wembley ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao da cibi da nema. Henrique Carlos Casemiro ya dasa ƙwallo ta farko da kafin dan wasa Dan Burn ya zura ƙwallo a ragarsa, inda United din ta lashe kofi na farko bayan kwanaki 2103, kazalika kusan shekaru 6 ƙungiyar ta Manchester United ta shafe ba tare da kofi, bayan da a daidai wannan lokaci ta lashe wannan kofi bayan doke Newcastle United. Kofi mai matuƙar muhimmanci ga Erik ten Hag, kofi mai matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar ta Manchester United, kofi mai matuƙar muhimmanci wa jerin 'yan wasan ƙungiyar, tunda an shafa kwana da kwanaki ba tare da Manchester United ta lashe kofi ba. A halin yanzu Erik ten Hag wannan kofi da ya lashe ko shakka babu, duba da cewar kofi ne a tsakiyar kakan wasa. Idan ka dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tun bayan lashe gasar cin kofin Club World Cup gwani na gwana da ta yi, ta dan farfado, Ta ɗan dawo tana taka lida kamar yadda muka san Real Madrid din a kakar da ta gabata, saboda mai kofin ya bata kwarin gwiwa. Ga Manchester United wanda ta kwana biyu bata lashe kofi ba, duk da tana da gogaggun 'yan wasa wanda sun san muhimmancin samun nasara kuma sun san me samun nasara a cikin tawagarta, irin su Rafael Varane, shi karan kansa Carlos Casemiro da ma mai horar da 'yan wasan Manchester United din Erik ten Hag, tunda mun ga irin rawar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax a lokacin da yake horar da ita a wato ƙasar Netherlands. Gashi da ya kawo wannan mataki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Bayan karkare wannan wasa, idan ka ga 'yan wasan suke murna, kasancewar tabbas sun kudura a ransu cewar lokaci da za su kawo ƙarshen wannan shekaru da ƙungiyar ta Manchester United ta shafe ba tare da ta samu nasara a wato gasar na cin kofin Carabao da ma sauran gasanni da ta fafata ba. Manchester United dai a daidai wannan gabar sai dai a jinjina Erik ten Hag da irin guduma da yake ba ƙungiyar na musamman a daidai wannan lokaci a wannan kakar. Yana aiki sosai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, yana shawo kan matsalolin da ƙungiyar take fuskanta kuma tana samun nasarori daban-daban. Bayan karkare wannan wasa dai, mai horas da 'yan wasan Manchester United din fitacce wato Sir Alex Ferguson ya jira Erik ten Hag a farkon wato gaban ɗakin canja kayan ƙungiyar ta Manchester United. Erik ten Hag ya zo suka taya shi murna, suka tattauna da shi kafin mai horaswan ya tafi haɗe tare da jerin 'yan wasansa a ɗakin canja kaya su ci gaba da murnar samun nasarar kofi da suka lashe a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani, amma a jikina ina ji ƙungiyar ta Manchester United kafin karkare wannan kakar wasa ma za ta sake lashe wani kofi, tunda tana cikin gasar cin kofin Europa, tana cikin gasar cin kofin FA, tana cikin kuma jerin kungiyoyi da a iya cewar za su iya fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance ƙungiyar ta Manchester United, kuma muna ta ilahirin magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United murnar samun nasarar lashe wannan kofi na gasar cin kofin Carabao. An shafe lokaci kan ba a haɗu ba, amma halin yanzu da alama dai ƙungiyar ta Manchester United tana tafiya akan matakin da ya dace ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag. Kuma ko don wannan kofi, ina ga mamallaka ƙungiyar ya kamata su nemo kuɗi idan har ba su ce fanar da ita ba, su ba Erik ten Hag akalla fan miliyan 200 na ganin ya ƙara inganta kungiyarsa don su ci gaba da tunkarar wasanni kamar da dace kuma ya dawo da martabar ƙungiyar ta Manchester United. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa Manchester United ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag. To fa mu dangana ƙasar Italiya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna ta yi aiki wa Napoli. Napoli ta ba da tazarar maki 18 bayan Inter Milan ta sha kashi a karawar da suka yi da ci ɗaya tak mai ban haushi. Ƙungiyar ta Inter Milan yanzu kan a iya cewar kurun kus. Napoli lokaci kaɗai ya rage kafin Victor Osimhen ya ɗauki gasar cin kofin Copa, wato gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, ya jijjiga shi. Tun daga shi dai a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan maki 18 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Abubuwa na tafiya yadda ya kamata wa ƙungiyar ta wato Napoli a daidai wannan lokaci a gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Za mu jira mu ga yadda wannan gasa zai ci gaba da kasancewa, gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da kuma gasar ajin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tunda mun ga irin rawar da jerin kungiyoyi suke ci gaba da taka a daidai wannan gabar. Kazalika kuma Manchester United na san za a kwana biyu ana biki saboda an daɗe ba haɗu ba gaskiya. Za dai mu jira mu gani a daidai wannan gabar yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa a cikin waɗannan jerin gasanni, duba da cewar an kawo ƙarshen gasar ta cin kofin Carabao. A daidai wannan gabar na kawo ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100%. Sai an jima.